Akwai Malam Abubakar Kamaru ma, shi ma tun da aka buɗe kiran ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira. Da zai ke kwanan ne yake gaya mani, ko jiya ne, yake cewa tun da aka fara kullum sai ya yi iya kira, bai taɓa samu ba har zuwa yau.
Na'am, ai gaskiya abun sa'a ce.
Sa'a ne gaskiya. Yanzu ka kai da ka dage, gashi ka samu.
Eh, haka ne malam, kuma gaskiya yau zan yi amfani da wannan dama ta sanar da waɗannan mutane, wato mabiya masu ikirarin sunna dai a taƙaice kawai malam.
Na'am.
Ni bana jin ɗoriyarsu ne, bana jin ɗoriyarsu, dan ni har yanzu zira ido nake in ga wani an hasko mana shi da kyamara ya yi tattaki ya zo ga shiga malam a rabe aya da tsakuwa.
Ai,
Amma har yanzu shiru ne, har yanzu shiru muke ji.
Abin da ake nema wurinsu ai guda ɗaya ne, hadisai ne guda 10 ga sunan shimfiɗe wanda muka karanto. Tun da ka bi shirin ai ka ji su, hadisan nan guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim.
Kwarai, an yi wannan haka.
To ga lamba, yadda kaga ka kira ɗinnan, duk wanda ya zama wannan abin zai kare, to za a ba shi dama ta musamman ya kira ya biyo hadisan nan ɗaya bayan ɗaya ya warware su. Kowane hadisi ya ce ai ga hadisin nan, ayar da ya fassara baka lura ba, ga ayar da ya fassara nan.
Wannan shine dan gaskiya wannan wato babban ƙalubale ne a gare su. Kuma ni abin da ya fi ban mamaki malam, mutanen nan ko da a kyamara ba wanda ya ɗauko waɗannan hadisan ya yi magana a kansu.
E, kowa kewayewa yake iyaka, sai dai kowa ya kauce wata magana, amma dai zancen a ɗauko hadisan ya kamata wani ya ɗauko su guda 10 ya ce wannan ga ayashi, wannan ga ayashi, wannan ga ayashi.
To ko irin wannan sai kaga ba wanda ya tanka. Wannan ya nuna cewa wato gaskiyar lamari ba su da hujja ne kawai.
Eh, kuma daga manyan su har ƙananan su kaga ba wanda ya ɗauko wannan hadisan daga manyan su kuma kaga da surutun da za su yi can gefe, wani ya ware wajen awa ɗaya, kaji wani ya yi shiri na ɗaya, na biyu, har na 30 ko sama da haka. Da wannan hadisan ya ɗauko ma ya warware bayanin kowane hadisi, kaga ai da ya gama ma.
Ya kamata dai kan ya kamata. To wannan yana nuna lalle malam da'awa tana shiga inda ake so, kuma in Allah da ci gaba yana samuwa. Musamman duk wanda yake zagayawa kafafen yada zumunta zai ga abubuwa na ci gaba, musamman ɓangaren Qur'ani.
Alhamdulillah.
Dan ko ka ki Qur'ani yanzu ba ka latsa wayar ka na minti 5 baka ga karatun Qur'ani ba.
Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mu muke media ko mu muke gani, kuma duk karatun da aka yi muna ƙoƙari insha Allah da matasa mabiya Alqur'ani waɗanda muke media muke ɗaɗɗaukan karatu, muna yanka shi, muna rarrabawa ta inda sako zai shiga duk inda ake so. Yanzu ma ga sabon kafar yaɗa zumunta nan wadda ake kira Treat. Na sa ta ma a group ɗinmu na WhatsApp na yan uwa waɗanda muke yanke karatu, inda dama kowa ya shiga ya buɗe wannan account ɗin don yaɗa.
Wata kafa ce Treat sunanta?
Eh, Treat sunanta.
To alhamdulillah, na san duk yan uwa sun ji kuma za su shiga.
Ita ma dan bata yaɗu sosai ba, amma kuma akwai mutane birjik a ciki.
To alhamdulillah, ai yanzu kai ma ka yaɗa ta, gashi nan.
Eh, insha Allah. Kuma malam gaskiya muna fatan alkhairi, kuma muna addu'a daga mu har a madadin mabiya Qur'ani na ɓangaren mu dai zan ce muna addu'a da ko ina Allah ya tsara tsare mana ku.
Amin, amin, baki ɗaya Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Ya ƙaro kuɗi kamar yadda mutanen nan suke tunanin wani abu. Allah ya ƙaro kuɗi masu albarka malam.
Amin, amin, Allah shi ƙaro, Allah shi ƙaro, muna godiya.
Abinda suke gani ɗin nan ya fi haka.
Eh, amin, insha Allah.
Dama ai Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Allah yake cewa
Ya network ɗin shi ya yi tutsu, yana cikin kawo aya. To bari mu daga wani. Assalamu.